الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku ta wannan tasha tamu ta Albani TV Kainuwa da Shan Allah, inda muke gabatar muku da jeren giyar tattaunawa ta musamman game da sanin makamar tafsirin Alkur'ani mai girma, saboda kusantowar watan azumi mai albarka, wata da musulmi ke shagaltuwa da ibada ta azumi tare da ibadar karatu da nazari da sanin fassarar ma'anonin Alkur'ani mai girma. Wannan zai zama insha Allahu shine turmi na uku kenan a cikin wannan jerin gwano. Kamar yadda a darasi na farko da na biyu da suka gabata mun kasance tare da Malam Bashir Lawal Muhammad, wanda shine yake mana fashin baki akan waɗannan matsaloli. A yau ma insha Allahu muna tare da malam, kuma ya samu halin shigowa wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye. Allah gata malam, barka da isuwa.
Akramakallah.
Assalamu alaikum An tashi lafiya?
Alaikum assalam.
Ya iyali, ya ayyuka?
To, mun gode.
Ya zafi zafin nan kuma?
Shi nan muna fatan alkhairi.
To, Ubangiji Allah ya samu dace.
To, amin amin.
To jama'a masu kallo da sauraron mu, tare da mu kamar yadda na ambata akwai Malam Bashir Lawal Muhammad, wanda ya mana fashin baki a darussan da suka gabata, kuma har ila yau shine zai ƙarasa mana wannan tattaunawa insha Allah. Ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, a yau za mu fara da magana ne akan manazarta, algatu malam, wato littattafai da tuwasan bincike ake cewa ko, waɗanda mutum mai ƙoƙarin karanta da Alƙur'ani da tafsirinsa zai dogara da su. Na san akwai waɗanda watakila a ce la yastagni anha ahad, wanda watakila mu ce su ne primary sources ko kuma waɗanda ta yiwu wani na iya wakiltar wani. Amma dai za mu ba malam dama mana fashin baki akan wannan matashiya: waɗanne ne littattafai madogara game da aikin fassara Alƙur'ani mai girma?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma badu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku fatan alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka a cikin rayuwar mu gabaki ɗaya.
Amin.
To, kamar yadda aka tambaya, shi aikin tafsiri wani aiki ne babba kamar yadda shimfiɗu suka gabata a baya. Kuma mai yin sa kamar wani mayaƙi ne da yake buƙatar ya shiri, ya tanadi makamai waɗanda zai yi amfani da su domin kada abokanan gabansa, da kuma shi a kan kansa ya zama yana da wata garkuwa wadda za ta kare shi daga abokanan gaban nasa. Wato abokanan gabansa na farko akwai jahilci, sannan akwai sheɗan, sannan akwai son zuciya. Duk waɗannan abokanan gaban mutum ne, musamman ko mutum mai tafsiri wanda aikinsa, musamman halin da ake ciki a yanzu da waɗannan na'urori da Allah ya azurta mu da su, mutum zai zama ya bayyana a gaban mutane domin isar musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan kujerar da ya hau yana wakiltar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sannan yana wakiltar Allah ne katukan. Yana cikin almuwaqqi'una an rabbil alamin, yana cikin waɗanda suke sa hannu Ƙwarai.
a madadin Allah. La hawla wala quwwata
Cewa yake yi ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muku.
Wato yanzu yana wakiltar isar da saƙon Allah.
Ƙwarai ƙwarai, saboda haka babban aiki ne gaskiya fi sabilillah, kamar yadda aka faɗa.
Sannan kuma ga yadda ka faɗa, ana ganin shi kai tsaye a duniya.
Tabbas.
In na irin da ne, daga kai sai 'yan mutanen masallaci ko zaurenka.
Ko zaure. Amma yanzu sai ka ga mutum Ƙwarai, ga al-mubashir wanda ba a san adadin mutanen da suke kallon mutum ba.
Ga albathul hayy da ake Gaskiya ne.
To gaskiya fi sabilillahi mutum ya makansa adalci, ya tsaya ya yi abin da ya cancanta yi. Wannan ita ce amana ta ilimi.
Gaskiya ne.
To, littafan da mutum ya kamata a ce a matsayinsa na mai tafsiri ya duba su ko kuma ya zama yana duba su, Malamanmu suna da wata ka'ida, suna cewa alkitab la yughni an kitab. Wani littafi baya wadatar da mutum daga barin wani littafi. Yana iya yiwuwa littafai 100 an rubuta su akan fanni ɗaya ne. To amma mutum zai iya siyan ɗayan littafin akan wata mas'ala ƙwara ɗaya da bata cikin wancan.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske. To tafsiri littafansa suna da yawa. Akwai waɗanda suka tsawaita, akwai waɗanda suka tsakaita, akwai waɗanda suka taƙaita. Duka akwai su. To kuma ana buƙatar masanin tafsiri ko kai mai yin tafsiri ya duba wasu daga ciki. Domin in ka ɗauki Sheikhul Islam Taimiyya rahmatullahi alaihi, yana faɗi da kansa ya ce aya ɗaya yakan duba mata tafsirai 80.
Rahimahullahu ta'ala. Wai.
Ya ce amma baya gamsuwa wani zubin da fassarar da waɗannan malaman suka yi a cikin waɗannan littafai 80 ɗin. Har sai ya faɗi ma Allah subhanahu wa ta'ala sujada, yana addu'a yana Allahumma ya mu'allima Adama allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni. Ya Allah, wanda ya sanar da annabi Adam alayhi salam sunayen abubuwan da mala'iku ba su san su ba. Ya Allah, wanda ya fahimtar da Annabi Sulaiman alaihi salam abin da babansa bai fahimta ba.
Fa fahamnaha Sulaiman.
Ya Allah madaukakin sarki, ka sanar da ni, ya Allah ka fahimtar da ni. Sai ce fayuftah alayya, sai in ji an mun buɗe na tafsirin wannan ayar da nake nema. To wannan yana nuna mana himma ta malamanmu yadda suke tsayawa in za su fassara littafin Allah subhanahu wa ta'ala ko wata aya a ciki, su tsaya su yi bincike mai zurfi domin haka. To wannan abin da ya shafi hakan. Akwai lokacin da kuma ba ma buƙatar tafsiri, ba littafin tafsiri ba ne kai tsaye gaskiya mutum zai duba. Za mu yi bayani kansu insha Allah ta'ala.
Insha Allah ta'ala.
To mu fara da littafan tafsiri. Littafan tafsiri da malamai suke ba da shawarar dukkan wani wanda zai fassara littafin Allah ba zai yiwu ya ci ya wadata daga barinsa ba. Na farko akwai littafin Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an na al-Imam Abu Ja'far Abu at-Tahawi, abin nan at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari.
At-Tabari.
Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya rasu shekara ta 310. Ya Yawwa.
A farkon karni na huɗu kenan.
Saboda haka kamar yadda muka faɗi a wasu shirye-shiryenmu in za a iya tunowa, tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu tsawo sosai.
Babu tsawo sosai, gaskiya.
Zamaninsa yana ɗaya daga cikin asrut tasnif. Kamar yadda al-Imam Zahabi yake faɗi a cikin Tarihul Islam cewa waɗannan ƙarnonan farkon ƙarni na huɗu, farkon ƙarni na huɗu ko kuma ƙarshen ƙarni na uku zuwa farkon ƙarni na huɗu, to wannan shine asrul izdiharil ilmi da aka samu malamai suka yi ta rubutu, aka rubutu, rubutu ya fantsama a kowane fanni.
Kowane fanni, ƙwarai da gaske.
To al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi tafsirinsa yana da wasu siffofi da yake banta da su. Na farko dai yana da siffa ta kasanta ta awwaliyya. Siffa ta a matsayinsa na cewa shine farau. Shine farau. Littafin da ya bayyana kamar yadda muka faɗi cikakke na tafsiri. Malamai na cewa in bai zama ittifaƙin su ba to zai zama shifu ittifaƙin akan cewa shine tafsirin farko da ya fara bayyana cikakke na Alƙur'ani a ban ƙasa. Wannan sifarsa ta farko kenan. Sifarsa ta biyu, ya tsara tafsirinsa ne a ƙarƙashin tafsirin da ake ce mishi at-tafsiru bil ma'thur. In ya kawo aya zai kawo maganganun magabata cikin su sahabbai da tabi'ai waɗanda suke sanannu a fagen tafsiri, irin su al-khulafa'ul arba'a, wato Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, irin su Abdullahi ibn Mas'ud, irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Zaid ibn Thabit, irin su abin Ubay ibn Ka'ab, irin su Mu'adh ibn Jabal da makamantan waɗannan shahararrun sahabban waɗanda aka san su a wajen tafsiri. Sannan yana kawo tafsirin tabi'ai waɗanda almajiran waɗancan ne, irin su Ikrima, irin su Ad-Dahhak ibn Muzahim, irin su abin nan Mujahid ibn Jabr, irin su Sa'id ibn Jubair, irin su Abu Aliya Rufai ibn Mihran da makamantan waɗannan. Dukkaninsu yana kawo maganganunsu. Abu na uku Yawa, shine abu na uku kenan.
Kuma da isnadoji duka.
Abu na uku, ya tsara littafin su ne akan tsari na malaman hadisi. In zai kawo abu to.
To sai ya kashi da sanadinsa, wanda sanadi shine madogara ta a tattakala a tattakala a kai zuwa ga ƙarshen waye magana. To yana kawo wannan. Sannan abu na huɗu, al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya yi aiki da iliminsa na hadisi a cikin tafsirinsa fiye da yadda ya zama ya yi sassauci a cikin tarihinsa na Tarihul Umami wal Muluk. Sai ya zama ƙwarewarsa ta hadisi ta bayyana a cikin tafsirinsa. Abu na huɗu.
Wato wajen tantance riwayoyi kenan.
Tantance riwayoyi. Ba komai ya riƙa kawowa can kuma kawai tattarowa yayi.
Can kuma da yake jam'i kawai
Abubuwan da aka faɗi ne sai ya kawo maka, kai kuma ya baka sanadi. Man asnada laka faqad ahalak, ko kamar yadda suke faɗi. Duk wanda ya baka isnadi to ya riga ya nuna maka hanyar da zaka bi, kai ma ka bi, ka je ka gano ya inganta ko bai inganta.
Wato su a tunanin su duk wanda zai karanta zai iya gane menene
Yawwa, a tunanin su lokacin da suka yi. Tunda tarihin rubuta tafsirin nasa ai ce ma ɗalibansa ya kamar yadda al-Imam al-Khatib ya ka a cikin Tarihu Baghdad. Ya ce ma ɗaliban shi, ku zo zan rubuta muku tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Sai suka ce kamar takaddu nawa ya kamata mu samu? Sai ce ku samo takaddu 30,000.
Wato warka haka.
Warka ɗaya, fefa ɗaya haka.
Feji 30,000.
Wato ba feji ba. Warka. In an ce Wa fuska biyu to kaga ya zama 60,000 ke gaba da baya.
Fuska biyu haka. Wato kamar yadda yanzu ake irin printing na kamar project haka.
Yawwa, ba Yawwa, kuma dama tsarin makhtutat na da ke ba su Fuska ɗaya ake.
fuska ɗaya ɗaya. haka, fuska ɗaya ake.
Sai ce su kawo takardu guda 30,000. Sai suka ce a ai inna zalika mimma yafna ma'ahu al-umru. Sha wannan rayuwa sai ta ƙare ba a gama. Al-Imam Yawa, za a mutu ana yi.
Za a mutu ana yi.
Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya ce subhanallahi matatil himam. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, niyoyi sun mutu, ba niyya.
Wato lalaci
ya lalaci ya shigo cikin mutane. Shikenan sai ya ce to Ɗaliban ilimi.
wannan fa ɗaliban ilimi kenan.
Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, bari in rairaye abin da ne niyya in muku, ku kawo takardu guda 3,000.
Wato kamar 1 bisa 10 wancan kenan.
Sai aka je aka yi wannan. To shine ya tsaya yi musu shifta, yi musu imla'i na wannan tafsirin nasa, wanda kaga a tahqiqin da kusan wannan na tahqiqin Maktabatu Ibn al-Jawzi na Dar Ibn al-Jawzi kai, tahqiqin abin nan wannan tsohon sakataren Rabitatul Alam al-Islami wanda da ana cewa ɗaliban shi ne suke aikin, amma a ƙarƙashin supervision nasa, ƙarƙashin kularsa.
Turki, Abdul Muhsin Turki,
To kaga mujalladan suna da yawa, wajen kusan mujalladai 20 ne.
Haka ne, ina jin kamar 26.
Yawwa, bugun wasu kuma maktubobin da aikin su bai kai irin nashi ba, to za ka ga akwai masu mujalladi 16. Masu mujalladi 17, masu mujalladi 19, da wuya ne ka samu
Karanci dai shi da irin na da da ake mujalladi 12 tsuran nan.
To da wuya ka ga irin bugun Maktabatul Ilmiya.
Darul Fikr. Na'am, ilmiya mutanen Beirut da mutanen Beirut ɗin nan da suke buga shi yadda ya sawaka.
ko da Yawwa, na talakawan ɗalibai. To shikenan sai ya rubuta wannan. To wannan khisisas, wato sifarsa ta huɗu kenan. Sifarsa ta huɗu. Sannan sifarsa ta biyar ita ce al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya zauna a matsayin malami ne wanda ya kasance na ƙira'at. Saboda haka kowane karatu shi bai ma dogara da ƙira'at guda bakwan nan ko 10 da ake da su ba. Yakan kawo wasu ƙira'at wanda wasu malamai sukan ɗauke su a matsayin shadda. To amma duk da haka sai ya kawo su yi bayanin su. Sifarsa ta shida ita ce Ibn Jarir Tabari bayan ya kawo aqwal, zai kawo duka maganganu, to sai ya tarjihi.
Ya faɗin nashi yanzu.
Shi yasa yake da wata ibara da malaman tafsiri suka haddace ta, cewa aulal aqwali bit tarjihi fi hadhihi ta'wilati.
Na'am. Hiya kaza.
Yawwa, magana sai ya faɗa magana da tafi. Wannan ya shafi janibin abin da ya shafi ƙira'a, ya shafi abin da ya shafi gundarin fassarar ayar.
Ko asbabun nuzul ɗinta.
Yawwa, ko sababin saukar ayar. Sannan sifa ta gaba ita ce al-Imam Ibn Jarir al-Tabari malami ne salafi. Malami ne sunni.
Wato ta ɓangaren aƙida kenan.
Yawwa, a ɓangaren aƙida tafsirinsa kai tsaye babu tawili na 'yan bid'a, babu ta'tili.
Yana ba mutum madarar aƙida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a kanta, sahabbansa suka ɗora a kanta, suka karantar da tabi'ansu, tabi'ai suka karantar da atba'u tabi'in. Wato jirkicewar zamani ta aƙida bata shafi aƙidar.
Wato in na fahimta da algata malam, wannan malami Ibn Jarir yana daga cikin malamai da zamu iya cewa ba a bashi haƙƙin shi wajen sanin waye shi ba.
Gaskiya tabbas. Gaskiya
irin wannan bijimin malami haka.
Kwarai. To wannan gaskiya suna cin khasa'is, wato sufofi keɓantattu da ƙallama mutum ya same su a wani tafsiri ba kamar tafsirin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, wato Jami'ul Bayan an Tawili Ayatul Qur'an. In muka ce za mu yi ta faɗi, gaskiya sufofin sun fi haka, amma ina ganin mu taƙaita akan wannan saboda yanayin shirin da kuma lokacinmu kada ya zama. To wannan khasa'is ɗin tafsirin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari kenan. Sannan dole mu ƙara wani, shine sauƙin larabci. Ga dai shi tafsiri ne babba, to amma kuma larabcinsa mai sauƙi ne, sai dai yana tsawaita bayani, amma kuma larabcin babu gwalangwasu da murɗa kalmomi
ko wani saja'i ɗin nan da irin
babu. An yi irin da yadda magabata suke rubuta
kawai zance haka mai sauƙin
Abin yana zuwa daga zuciyarsu. Ba tunanin suke su burge wani ba, tunanin su shirya bayan Allah. Ko da ilimin ya yawa kaga an zuba shi, to amma kuma za ka gan shi cikin sauƙi ake zubo shi ɗin. Saɓanin 'yan baya da suka zo, sai ya zama suna mummurɗa abubuwa. Littafi sai mutum ya karanta layi ɗaya so 10 bai
kai ya kawo, ai ta saja'i, ai ta gwalangwaso, ko ai wasu wani murɗiya murɗiya.
kawo wasu To babu a cikin tafsirin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi alaihi.
Allah ya gafarta.
To wannan tafsirin gaskiya malamai suna ganin cewa wajibi ne duk mutumin da zai ɗau littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya fassara ma mutane, to ya ɗauke shi a matsayin maraji ɗinsa, ya sa shi cikin maraji
ɗinsa, wato abin nan, wato primary sources ɗinsa.
Sources ɗin da zai yi. Kuma ma ai kullu man kataba fi tafsiri ba'dahu fa huwa iyalun. Duk wanda ya rubuta tafsiri bayan Ibn Jarir al-Tabari dole ya koma ya dubo cikin, ya duba wani abu nasa. Wannan tafsiri na farko.
Na farko kenan, na'am.
Tafsiri na biyu shine tafsirin Qur'an al-Azim na al-Imam Ibn Kathir al-Dimashqi rahmatullahi alayhi. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi kusan mutum zai iya cewa talhisi ne yayi, wato rairaye daga tafsirin babban malami Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi alayhi, amma ya daɗa masa a wajen me? A wajen al-Imam Kathir yana gabatar da tafsirin Qur'ani bil Qur'an akan sauran nau'ukan tafsiri. Wato yakan yi ƙoƙari idan wata aya ta zo, ya yi ƙoƙarin neman mata wadda ta fassara ta. Wannan ta zo a dunkule, nemo wace ce ta buɗe ta, ta fasa ta, ta bayani kanta. To wannan ya daɗa akan tafsirin Ibn Jarir tabari, wanda shi ya fi ba tafsirin maganganun sahabbai mahimmanci da maganganun tabi'ai. Sannan kuma abin da ke biye ma wannan shine maganganun manzon Allah sallallahu alaihi. To amma shi Ibn Kathir ya ba tafsirin Qur'ani bil Qur'an muhimmanci sosai.
Wato yakan lalubo ayoyi da suke fassara junansu.
Fassara juna. Sannan cikin abin da ya bambanta da shi shine bai cika kawo hadisai da sanadi ba, duk da yakan kawo. Musamman yakan yi ma Musnadul Imami Ahmad wannan in zai kawo tafsiri daga Musnad na Imam Ahmad sai ya kashi da sanadinsa. To amma sauran littafai irin su Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud da makamantansu, in zai ɗauko wani bayani daga cikinsu to yakan kawo hadisin ne a matsayin mahzufas sanad, ya cire masa sanadinsa.
Mu'allaq haka.
Yawwa, mu'allaq. Amma Musnad al-Imam Ahmad kallama kake samu al-Imam Ibn Kathir ya ambaci hadisi daga cikinsa bai kawo shi da sanadinsa ba. To wannan na farko kenan. Sannan na biyu, al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ba matsalolin fiqh daidai gwagwado muhimmanci. In ya zo zai tattauna akai, zai fitar, zai istinbati na wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da fiqh. Sannan bayan haka, daga cikin abin ɗinsa shi ma akwai safa'ul aqida. Aqida ce lafiyayya al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya zuba a cikin tafsirinsa. Wannan sannan na huɗu, shi ma ya ba abin da ya shafi bayanin hadisi da kanikancinsa muhimmanci.
As-sina al-hadithiyya shi ma.
Zai kawo Yawwa, in zai kawo abu na hadisi to sai in hadisin bai inganta ba ma zai yi bayani kansa. Wani zubin in wasu sun kafa hujja da hadisin wajen tafsirin aya, shi kuma ya tabbatar da hadisin bai inganta ba, To sai ya ma mai karatu bayani cewa madogaran waɗannan malaman da suka kafa hujja da ita to ta faɗi, ba ta tabbata ba. Saboda a cikin hadisin akwai rawi kaza, ga abin da malaman hadisi suka ce game da shi, ko sanadin hadisin akwai yankewa, malaman hadisi sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. To wannan shi ma yana cikin khasa'is na tafsirin Ibn Kathir rahmatullahi alai. Sannan wata sifa ta musamman da shi ma Ibn Kathir tafsirinsa ke da ita, ita ce sifa ta sauƙaƙa larabci. Shi ma babu wannan murɗa-murɗa a ciki, kai tsaye yake tafiya zuwa bayanan abubuwa. Wani zubin mutum yana karanta tafsirin Ibn Kathir sai zata ma wani ɗan zamanin nan ne ya rubuta, saboda larabcin nasa haka zaka ji shi larabci ne mai sauƙi.
Ba salo da sarrafa harshe.
Babu. To wannan tafsirin Ibn Kathir kenan. Tafsiri ne da kuma ya samu hidimomi da yawa. Duk da kamar Ashik Mashhur hafizahullah, shi yana ganin har yanzu ba a matafsirin Ibn Kathir aikin da ya kamata a masa na adalci ba. Duk da malamai da yawa sun yi masa aiki, wasu sun yi ikhtisarinsa kamar al'alama Ahmad Shakir rahmatullahi alai ya masa aiki. Sannan na san Ashik Abu Saq al-Huwaini na takhrijin hadisan. Satin nan da ya wuce nake jin aka fitar da mujalladai 5 daga ciki, dan ya taɓa fitar da mujalladai 2 tafsirin abin nan takhrijin hadisan da suke tsakanin Fatiha da Baƙara.
Irin tsawaitawa takhrijin shi nan da ya saba.
Yake tsawaita wannan alaka tsarin to irin sai Wato sun fi kwanan da nake gani ɗansa yana
lalle ko dole abin ya yawa. ta yi 5 ɗin nan ba a kai rabin littafin ba.
Bai kai ba, ya ce kuma sannan wasu 5 suna tafi ba da daɗewa ba. Haka na gani a sanarwar tasa.
To Allah ya sa
da wannan sun yi wannan aikin, irin waɗannan ayyukan Ibn Kathir ya samu waɗannan ayyukan.
To algatu malam, karkace na kaɗe ka, muka lura da tsawon zamanin da ke tsakanin shi Ibn Jaririn tun farkon ƙarni na 4, shi kuma Ibn Kasirin shekara ta 774 ya rasu. Na takwas. To duk wannan tsakankanin ba wani tafsiri da za a saku daga wancan sai wannan shine na biyu?
To gaskiya dai a tsari da inganci haka malamai suke sa su gaskiya. Da an faɗi na Ibn Jarir za a faɗi na Ibn Kathir. Haka Allah maɗaukakin sarki ya tsara wannan.
Kan
Amma tsakanin su za mu faɗi wasu tafsiran, amma dai a tsari manhajin magabata a tafsiri, tafsirin da idan mutum ya karantar da mutane shi to yana jin alal aƙalli ya isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki.
a tsarin martabar Na'am, fi ahsanin siga.
Yawwa, wannan tafsirin Falala ce ta Allah tsaka, kuma ba san kai ba ne.
wannan kuma falala ce ta Allah. Gaskiya ne.
Wannan haka yake, kuma bincike ya tabbatar da wannan. Wani abu wanda har masu bin manahij na bid'a sukan ƙaru da tafsiran waɗannan magabatan, sai dai su inkari.
Na'am.
Amma tabbas tafsirai ne na gaske. A tsakaninsu akwai tafsirai za mu ambace su, amma dai inganci kamar yadda muka ambata to babu kamar su, shi yasa muka tsara su akan haka.
To wanne ne za mu je ga na uku ma?
To na uku sai mu tafi tafsirin Qurtubi.
To Abu Abdullah.
Yawwa, Abu Abdullah al-Ansari.
Na'am.
Tafsirin sa shine Jami'ul Ahkam. Jami'u Ahkamil Qur'an. Jami'u Ahkamil Qur'an tafsiri ne shi ma da al-Imam al-Qurtubi ya rubuta shi ga baki ɗaya na tafsirin tun daga farkon bismillah ma har zuwa min aljinnati wan nas.
cikakken tafsiri
Ya kawo shi a matsayin tafsiri. Sannan kowace aya manufarsa ita ce yayi shimfiɗa shi ma mai tsawo gaskiya, kuma shimfiɗarsa tana da fa'idoji ga mutumin da zai yi tafsiri. Muqaddima ce ilmiya yayi ta, ya shigar da ka'idojin tafsiri da buƙatar al'umma game da tafsiri, sannan kuma a ciki ya faɗi manhajinsa na tafsirinsa da zai yi. To ya ambata cewa tsarin da zai bi shine tsarin fitar da hukunce-hukunce na fiqhu wanda suke da alaƙa suke cikin ayoyi.
Suke cikin ayoyi.
Saboda kowace aya bai batta ba, sai yayi bayani iyaka wata aya ta tsawaita, tafsirin ta ya tsawaita, wata kuma ya takaita, wata kuma ya tsakaita. To tafsirin Qurtubi tafsiri ne shi ma da malamai suke girmama shi. Kuma mu faro daga abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi aqida, abin da aka yi ma al-Imam al-Qurtubi mu'akhadhat kaɗan ne. Abin da ya shafi aqida. Akwai kurakurai na aqida da malamai suka fitar can da can, amma dai ba za a ce tafsirin ya kai matsayin da za a sa shi akan tsari na masu biɗa ba. Tafsiri ne wanda ya fito a tsari, an kiyaye ka'idojin ilimi a cikinsa. Amma abin da aka fi ba muhimmanci a ciki shine fiqh.
Wato idan wato kamar kenan a sanda zan Ƙoƙarin istinbat al-ahkam, to sai a jingina da shi.
Yawwa, sosai sosai. Sannan kuma al-Imam al-Qurtubi ba maliki. To amma malikiyun hurrun ne. Domin ya ɗauki matsayi ne na kaman mujtahid.
Mujtahidi. Yana iya fita daga
Mujtahidul mazhab. Yana fita daga mazhabinsa. Ya tarjihin wani ƙaulin da ba nasa ba.
Kamar ya tarjihin maganar Shafi'awa.
Ba na mazhabinsa. Yawwa, ko Hanabila ko kuma Hanafiya wani zubin. Yana yin wannan sosai. Dalili wato ya duba haithu dara ma'ahu dalil. Duk inda dalili ya juya, to shi ma da shi ya zagaya da shi yake
Amma wannan bai zama shi wata fitina a Andalus ba? Na san Andalus an ce gidan Malikiya ce.
Ai, yana ɗaya daga cikin waɗanda za ka ga akwai waɗanda ba sa ƙirga shi a matsayin, suna ganin su 'yan tawaye, kamar wansa.
Shi Ibn al-Arabi,
Wansa a mazhabi Ibn al-Arabi, wanda za mu yi magana kan tafsirin shi ma. To shi ma irin su Ibn Abdul Barr.
Shi ma ana
Kaga duk waɗannan ai dai ana ɗaukar su
waɗannan Malikawa ne, amma sun yi wa mutane da yawa laifi.
Eh, sai su ce ma ba Malikawa ba ne, ko kuma sun yi wa Malikiya tawaye.
Saboda istiqlali da suke da shi.
Saboda suna jin kuma suna jin cewa ya za a yi a ce duk wannan ilimin da Allah ya zuba a yi watsi da shi, a zo a dunkula a wani lungu.
A wani lungu.
A ce kawai a tsaya a ciki za a tsaya, ba za a riƙa duba me dalili ya tabbatar da shi a Kwarai.
Kwakwalansu ba za su iya da wannan ba.
Kuma ya karanci usulul fiqh, ya karanci ilimin hadisi, ya karanci duk ka'idojin ilimi, sai a ce a tura shi a nan, A sa shi a cikin rami a kulle.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Ya tumbatsa.
Kaga rayuwa ba za ta yiwu ba.
Gaskiya ne.
To Al-Qurtubi gaskiya yana da wannan, yana cikin siffofin tafsirinsa, wannan yana cikin siffofin tafsirinsa. Sannan daga cikin ababen da ya ba lugha muhimmanci. Da wuya kaga wata aya wacce akwai iskali lughawi. Wato wani ɗan ruɗu haka na lugar Larabci, to face sai ya yi wata tsayuwa a wajen ya warware wannan matsalar daidai gwaggwado, ya tsawaita. Shi yasa sai ya sa ta ma a cikin masail ɗin da yake fitarwa. Shi yasa masail ɗin da yake faɗa, in ya ce fi hadis masail a aya misali, to yana iya yiwuwa cikin masail ɗin nan guda tara da ya ce akwai a ƙarƙashin ayar, to kana iya samun cewa wasu mas'alolin akwai mas'ala ta ƙira'a, akwai mas'ala ta lugha. Sai ya tattauna akan ta. Wata kuma mas'ala za ka samu mas'ala ce ta aƙida, wata mas'ala kuma mas'ala ce ta fiqh, wanda su ne suka fi yawa.
Ta fiqh,
Sai ya yi magana a
To kaman a rudud fa, saboda Andalus ta kasance wata daba ce ta bid'o'i a lokacin.
Yawwa, to wannan yana cin khasa'is ɗinsa, cikin waɗanda har aka yi aiki a kai. Daga ciki al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi ya riƙa marafida 'yan Shi'a raddi. A cikin tafsirinsa cike yake da raddi ga 'yan Shi'a sosai. Zai yi wuya kaga ya samu wata tsayu, ya samu wata gaba face sai ya yi raddi ga 'yan Shi'a waɗanda suke neman su murɗa nassin Alƙur'ani domin tabbatar da aƙidarsu.
gaba.
Na biyu, sufaye gula.
Gulat.
Eh, 'yan zaƙewa a cikin sufaye.
Masu
To al-Imam al-Qurtubi bai bar su ba. Ya riƙa musu raddi a ciki. Sannan na uku, ya yi mahadda firinja, Turawa.
Turawa.
Turawa 'yan Crusaders.
'Yan yaƙin Yaƙin jihadin Kiristanci.
Salibiyu. Yawwa, tunda a lokacin sa yake ba da yake Ya kawo wasu abubuwan da suka shafi abin da zai iya zuwa min a ƙwaƙwalwa ta yanzu shine lokacin da yake fassara faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Isra'i: "Wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura."
Gaskiya ne.
To shine ke ba da labarin yadda ayar ta masa tasiri da kariyar da Allah subhanahu wataala ya bashi a lokacin da yake karanta wannan ayar. Ya ce Turawa sun biyo shi a daidai wannan lokacin, suka biyo shi a daji za su kashe shi, suna son su kama shi, tunda abin da suka riƙa duk wani malami ke su yanka, su ƙona littafansa, su ƙona masallaci.
Ƙwarai da gaske. Kisan gilla.
In kuma sun ga masallacin kyawun shi ya kai an zaƙe wajen gyara shi, sai su mai da shi ya zama coci ko kuma ya zama wani ɗakin tarihi wanda za a riƙa zuwa ana kawo ziyara, ana kallace kallace. To suka ba al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi a dokar daji ne, ce kuma sahara. Ya ce kawai sai ya zauna, sai ya tsaya da dokinsa, kawai sai ya karanta wannan aya. Ya ce suna kallon shi, yana kallon su, suka zo suka wuce, su kuma ba su gan shi ba. Ya ce fa samitu ba'dahum yaqulu, sai na ji ɗaya daga cikin su yana cewa huwa dibla. Dibla wato devil.
Wato Shedani.
Shedani. Eh, shedani.
Wato hatsabibi ne.
Kaga da yaren Faransanci. Da yaren Faransanci kenan. French language. To da shi haka ya ce huwa dibla, suka ce haka ya ce da kunnen shi suna faɗi, ya hatsabibi ne, sun kasa ganin shi.
Wato hatsabibi ne.
To ya ambace su abubuwa duk domin a zamaninsa duk waɗannan abubuwan su suka riƙa faruwa. Ya riƙa musu Yawwa, ya kuka duk ya yi bayani kan waɗannan.
yaƙe da aka yi ta yi.
Saboda haka littafi ne da bai bar wani abu ba kusan wanda duk ya cancanta a yi magana a kansa, gaskiya sai da ya magana a kansa. To wannan tafsirin Qurtubi kenan, ina ganin shi ma mu Bashi a haka.
bashi haka.
To mu tafi tafsirin al-Imam Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma.
Shi ma.
Yawwa, shi ma kuma shi ma Qur'an kenan.
Ahkamul Qur'an
Shi kuma tsarin da ya bi, kamar yadda ina jin a wani zama muka yi magana a kai, muka buga misali da shi, shi ya tafi akan mazhabin waɗanda suke ganin cewa ayatul ahkami fil Qur'ani mahsura bi adad. Ayoyin da suke magana kan hukunce-hukunce na Qur'ani suna da adadi. Da yawan sun ce 500 ne. To shi ya tafi akan wannan, to shi yasa sai ya zaɓi waɗannan ayoyin, to akan su yake tafsiri. Shi ma tafsirinsa tafsiri ne na farko cikin abin da yake khasa'is ɗinsa na farko ya ba a harshen Larabci muhimmanci sosai, yana tattauna kan matsala. Sannan na biyu, littafi ne na da yake fitar da hukunce-hukuncen fiqh sosai sosai. Sannan na uku, malami ne hur.
Shi ma.
Eh, yanzu misali abin da ya shafi zakka. Zakkar almahasil zira'iyya. Ya fita akan ka'idar Malikiya ta cewa al-muqtatul mudakhar, abin da ake fitar ma da zakka, abin da ake shukawa, yawwa, sai Abin da za a iya ajiye shi kuma ana cin sa, cima ne shi.
Kayan noma shine wanda zai ɗauki ajiya.
Shi sai ya ɗauki mazhabin al-Imamu Abu Hanifa cewa fi kulli ma saqati as-sama'u al-ushur.
Ma'ashurat wa ghair ma'ashurat, kowa da kowa.
Yawwa, to ya tafi akan wannan kuma ya tsaya sosai a ƙarƙashin waɗannan ya kare Mazhabinsa, kuma ya raddi ga Malikiya sosai sosai, ya ce a nan mazhabin al-Imamu Abu Hanifa ya fi fiye da mazhabin al-Imamu
Ya kare wannan mazhabin. Wato da haka hal karas da yalo da latas duk za a musu zakka da barkono inda ya kai nisabi.
an noma in sun kai a in sun kai Nisabi, to za a musu zakka.
Da Kokumba da kowa.
Yawwa, duka a wajensa. To wannan yana cin gaskiya siffofin tafsirin waɗanda suka ya bambanta da
To kuma na san kamar a tarihance Ibn Arabi yana da ɗan zafi haka, wani mutum ne mai ɗan faɗa haka.
Zaka ga hadda malaman shi Kaga bai bar Ibn Hazmin ba.
bai ƙyale ba. Sai Kwarai da gaske.
Saboda sabanin su. To a cikin tafsirin nasa gaskiya kusan wannan ɗabi'a tasa bata bayyana sosai, Domin ta fi bayyana a cikin tafsiri, a cikin sharhinsa na Muwatta da kuma sauran littafansa kamar Aridatul Ahwazi, sharhinsa na Jami'u Tirmidhi.
Hiddar bata bayyana ba ko? Muwatta, Sunan Tirmidhi.
To amma nan din ma akwai raddin. To amma dai zaka ga ba a zafi sosai, zai kawo mas'ala ya tattauna a kanta da ilimi da natsuwa. Kuma tun da dama malami ne usuli, malami ne na usulul fiqh, to zai riƙa fitar da mas'alolin, sai ya kawo tushen mas'ala ya take, in an samu saɓani ya faɗi me sababin saɓanin da aka yi, sannan kuma ya zo ya rinjayar da abin da yake ganin shi ne ya fi ƙarfi a rinjayar da shi.
Yana assala
To wannan tafsirin nasa kenan. Sannan kuma daga cikin khasa'isin tafsirin nasa akwai ƙarancin hadisai masu rauni gaskiya a ciki.
Na'am na'am
Akwai ƙarancin hadisai masu rauni, ba a ce babu ba, amma suna da ƙaranci sosai. Tunda al-Imamu Ibn al-Arabi malamin hadisi daidai gwargwado.
Kwarai da gaske.
To akwai ƙarancin hadisai masu rauni da yake kafa hujja da sunan hukunce-hukunce a cikin wannan littafi nasa, shi Ahkamul Qur'an nasa. Wani ɗan uwansa shine Al-Jassas.
Na Abubakar.
Wannan shi ya rubuta akan ba Maliki ne, shi kuma wancan ba Hanafi ne.
Abubakar Jassas.
Yawwa, Al-Jassas. To shi ma haka tafsirin nasa yake, shi ma kusan tsarin su ɗaya da Tafsirin al-Imam Ibn al-Arabi rahmatullahi alaihi, sai dai shi can shi Al-Jassas ya taƙaita kansa sosai akan mazhabansu na Hanafiya.
Ibn al-Arabi. Da kuma kare duk wani abu da Hanafiya suke.
kuma kare ra'ayin duk abin da Hanafiya suka tafi a kansa, ko da misali ya saba ma abin da shine dalili yake girmamawa.
Rajihi,
To kuma amma shi ma dai ba za a ce abin yarwa ba ne. Tafsiri ne da mutum zai taimaka musamman wajen muƙarana ɗin, ya ɗauko na wancan, ya ɗauko na wancan, ya haɗa. To shi ma ana da buƙatarsa. Tafsiri na gaba shine tafsirin Alwahidi. Tafsirinsa Al-Basit.
Al-Basit.
Al-Imam Al-Wahidi malami ne na tafsiri kuma malami ne na fiqh. To ya rubuta tafsirinsa ƙato.
Iyaka akwai abubuwa da yawa a cikin tafsirin nasa. Abu na farko da malamai ba su kyala alwahidi ba sai da suka yi magana a kansa shine al-i'timadu ala al-ahadith al-mawdu'a bi kasra.
Musamman wajen fada'ilul suwar ɗin nan ko da
Kaga kamar al-Imam al-Iraqi yana cewa kal wahidi mukhti'u as-sawaba. Inda yake magana kan hadisi mawdu'i. Al-Imam al-Wahidi ya sa ma kansa ka'ida wannan dogon hadisin na Abu Isma Nuhu al-Jami'. Sai da ya kawo shi Tiryan tiryan kowace sura.
tiryan tiryan. Sai ya ɗauki iya gabata.
Yawa, sai ya kawo cewa ga Suratul Waqi'a wanda ya karanta ta su kaza Tanfil faqra ko tanfil faqata.
a farkon sura. Bai talauci. Yasin ita ce zuciyar Qur'ani.
Yasin kaza da makamantansu.
Suratul Rahman amaryar Qur'ani.
Yawwa, to haka tunda ya rubuta littafi kuma kan asbabun nuzul mustaqil. To wannan littafin nasa kaman wani ɓangare ne a cikin albasit ɗinsa.
Asbabun nuzul
Yawwa. To ya riƙa kawo hadisai waɗanda suke masu rauni sosai. Haka abin da ya shafi Isra'iliyat ɗin nan. Bai yi sassauci wajen kai, bai yi taka tsantsan wajen kawo su ba. Ya ta zubo su a cikin tafsirin nasa.
Yana sakin jiki ya zuba su.
Sannan kuma shi ma ya ba harshen Larabci muhimmanci sosai. Akwai bincike na balaga a cikin tafsirin, akwai bincike na nahawu, akwai bincike na tasrifi, duk a cikin wannan tafsiri nasa shi Alwahidi. Babu laifi mutumin da ke da ido duka a cikin waɗannan abubuwan ya ɗan duba su, su taimaka masa wajen samun wasu fa'idoji a wasu ayoyin da zai zo ya gabatar da tafsiri.
Amma ba tare da dogara akan riwayoyinsa ba.
Ai ba zai ma yiwu mutum ma ya ɗauko irin wannan littafai ya ce zai karantar da mutane ba. Shekara nawa za a yi a gama tafsiri?
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, in kullum mutum zai karanta shafi kaza, shekaru za a yi ba a gama wannan ba. Tafsiri ne mai yawa, babban tafsiri ne. To waɗannan tafsiran kenan daga cikin tafsiran su. Sai mu gangaro mu samu Tafsirai yan baya baya.
Kamar na nan zamani. Na baya.
Daga cikin tafsiran da suke masu muhimmanci na baya baya, babu kamar tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na al-Imam Muhammad al-Amin ibn al-Mukhtar al-Jakni al-Shanqiti rahmatullahi alayhi.
Na Malam Shankiti. Allah ya gafarta
Wannan tafsiri na wannan bijimin malami da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi, shi al-Imam al-Allamatu al-Shanqiti kaman namuzajin min ar-ra'il al-awwal Sauran
Kaman wato wani wani salafi ne ya makara.
Kaman Allah ya aje shi, in sahatul ibara, kaman Allah ya aje shi ne.
Ya ba mu samfurin mutanen da.
A can da ne. To sai Allah ya kawo shi a wannan zamanin, ya zo ya rayu, ya gabatar da wannan tafsiri nasa, tafsiri wanda shi ma ikhtiyari yayi na ayoyi, ba duka ayoyin Alkur'ani ya musu tafsiri ba, amma kuma duk ayar da ya ma tafsiri, to mutum fa zai ga haske na ilimi a ciki da kuma haske na tsoron Allah. Sannan abin da ya shafi hukunce-hukunce, kusan talhisi ne na tafsirul Qurtubi ya riƙa yi.
Ta fuskar istinbati.
Yawwa, ta fuskar Hukunce, yawa, istinbati, tsatso hukunce hukunci yayi. Amma wajen tafsirin Qur'ani da Alqur'ani, to wannan wani tsari ne nashi na daban da yake yi a kansa. Sannan ga kula da lugha, binciken lugha, sai ya iya shafi ɗaya ma, shafi biyu, shafi uku, duk yana magana akan abu ɗaya da ya shafi aya na abin da ya shafi harshen Larabci.
To amma da gaske ne cewa bai gama littafin ba, malam?
Bai gama ba. Babban ɗalu ya tsaya, ina jin suratul Mujadala. Suratul Mujadala, wato ƙarshen suratul Hadid kenan.
Wato izu 6 na ƙasa ne bai
Izufin shidan ƙarsa, sai almajirinsa Atiya Salim.
Ɗanki Atiyatu Muhammad Salim.
Yawwa, ɗan ƙasar Masar ɗin nan da ya je Saudi Arabia ya zauna, kuma almajirinsa dai a cikin ɗalibansa ana ganin babu wanda ya fi makale mai.
An ce ya fi shekara 20 tare da shi.
Kwarai, Tare da shi. To shi ya ƙarasa masa wannan. Kusan 'ya'yansa ma suna faɗi, sun ce su sun zata kuɗin gidan wansa.
Ok, saboda lazimin ta.
Haka su a Sheikh Abdallah suke faɗi. Suke Sun ɗauka ko wani yayansu ne, saboda yadda yake shiga ya fita gidansu ko ina.
ɗauka ɗan gida ne.
To shi ya ƙarasa masa wannan tafsirin nasa, kuma sai ya ɗauki manhajinsa. Akwai cikin almajiransa na baya wannan, ga sunan shi nan, Khalid Sabt. Khalid bin Usman Sabt. Ya yi wani at-tafsirun Namir fi majalis Shanqiti fi tafsir. To ya masa haka, shi kuma abin da ya shi ne, sun ce tafsirin da al'imamu al'alamatu a Shanqiti ke karantarwa ya kasu gida uku. Akwai tafsirinsa wanda ya yi shi wannan littafin na Adwa'ul Bayan. Akwai kuma tafsirin da yake ma khawasu talabatil ilm, wanda da yawa a gidansa yake irin karatun zaure. To a nan ya fi tsawaita bayani.
Wancan da yake a masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan da muka sani, Adwa'ul Bayan.
Sannan akwai tafsiri kuma da yake ƙasa ƙasa, shi kuma talhisi ne yake.
To, wato kamar yadda Wahidi yake tafsiri kala uku kenan.
Yawwa, bayan wancan albasit da muka faɗi.
Albasit, Akwai alwajiz.
Eh, alwajiz.
Akwai
sai kuma wancan babban, menene?
Almabsut.
Yawa, almabsut. To wannan alwasit mu muka yi magana kansa.
To shi ma haka na shi ke kala uku.
To shi ma haka yake yin tafsirinsa. Haka yake.
Akwai majalisi am, akwai na khawas, akwai na talkhis.
Yawwa, akwai na talhisi. To shine shi a Sheikh abin nan Khalid As-Sabt shine ya zo yi wannan Al-Azbun Nabi min majalisi Shanqiti fi tafsir. To ya zo shi ma ya fitar da abubuwa masu fa'ida sosai sosai a cikin wannan tafsirin nasa, wanda kamar ana iya cewa shifta ce ta Al'alamatu Shinkiti ya zo ya mai da shi a rubuce.
Yi Transcribing ɗinsa.
Yawwa. To wannan tafsirin na Al'alamatu Shinkiti tafsiri ne da bai kamata a ce mai tafsiri baya duba shi ba shi ma, saboda fa'idojinsa. Sannan a yanzu bugun da aka masa, an haɗa shi da wasu littafansa da suke da alaƙa da Ƙur'ani.
Qur'ani, na'am.
Daga ci akwai littafinsa Daf'u Ihamil Ittirab an Ayatil Kitab. Littafi ne da ya rubuta shi juzi'i ɗaya, yake kawo ayoyin da wasu suke zaton sun ci karo da juna. To shine ya haɗa su sai ya fitar da bayanin yadda babu cin karo. Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira.
Wato irin aikin da, kamar irin aikin da wannan ya hadisai kenan.
Yawwa, irin su Tahawi, irin su Ibn Qutaybah ad-Dinawari.
Tahawi. Na'am, Tawil Mushkil Hadith.
Mukhtaliful Hadith. Yawwa, to shi ma irin sai daf'u ihamil ittirabi an ayatil kitab.
To littafin shi akan majazi. An san yana da wani matsayi akan majazi.
Yawwa, sannan yana nan a ciki shi ma. Shi kuma wannan, Man'u jawazi al-majazi fil munazzal litanzi wane ne wal ijaz.
Wani salon zance dai haka.
To shi ma yana nan a cikin wannan littafi, a cikin tafsirin, a ƙarshen sa da an haɗa su.
Cikin tafsirin nasa.
Sannan kuma a wani bugu mai kyau, na manta ko na wace maktaba ce, shi Atiyya ya yi wata shimfiɗa mai ban sha'awa da ta shafi Al'alamatu Shinƙiɗin kuma da tafsiri shi a kan kansa, bayan muƙaddimar da shi Shinƙiɗi ya ma tafsirin nasa.
Shinƙiɗi yayi.
To tafsiri ne dai mai mahimmanci gaskiya. Sannan kuma daga cikin siffofinsa masu kyau shine kara aƙida.
To algatu mala, akwai wasu mutane guda biyu da naga ka tsallake su, wanda a tarihance ana ziga su wajen yawan rubutu. Ina tsammanin za a ambace su, na ji an tsallake su.
Zuwa
Ibn al-Jauzi da Suyudi.
To.
Wancan tafsirin shi na Zadul Masir da kuma Ad-Durrul Mansur.
Zadul Masir, wannan kuma Ad-Durrul Mansur
Ga su inda ana maganar yawan rubutu ne, to waɗannan biyun iyaka ne.
To ai Dalilin da yasa ka ce mu taho ƙasa ƙasa. To shi yasa kawai sai
Ina ta tunanin, na san masu kallo za su so su ji me yasa waɗannan aka musu dajiya.
sai na tsallake. Ai musu yan wariya. To tafsirin Zadul Masir na al-Imam Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi, wanda ya rasu shekara ta 597.
Abdurrahman ibn Jauzi.
97 ko kuma 70 97.
97, eh.
To wannan tafsiri nasa tafsiri ne da ya tattaro maganganu, kusan tattaro maganganu ne gaskiya na malaman tafsiri, yawwa.
Na mabambantan malamai.
A aya ɗaya zai kawo cewa fiha tis'atu aqwal. Amma mafi yawanci ko mutum zai ga ikhtilafu tanawwu ne, ba ikhtilafu tadad bane. Sannan a cikin tafsirin nasa kusan gaskiya al-Imam Ibn al-Jawzi bai cika istinbati ba. Zai fassara maka aya, bai ba hukunce-hukunce da tsatso hukunce-hukuncen da istinbatat gaskiya muhimmanci a cikin wannan tafsirin nasa, amma dai zai zubo aqwal na magabata. Abul Aliya ya ce kaza,
Mujahid ya ce kaza.
Sa'id ibn Jubair ya ce kaza, Mujahid ya ce Yake al-Imam Hassan al-Basri haka yake kawo su.
Hassan al-Basri ya ce kaza.
Sannan kuma bai tarjihi, so tari ba zai tarjihi ba. Zai kawo maganganun shi kenan sai ya bakka. To wannan tafsirin nasa kenan. Shi kuma Ad-Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'thur na al-Imam Suyuti, shi kuma wancan tsarin da muka faɗi na at-tafsir bil ma'thur shine al-Imam Suyuti ya zama ya tattaro.
na Suyuti.
Irin wannan, kamar yadda dai aka san al-Imam Suyuti rahmatullahi alai da tattaro abubuwa. Wani zubin ma sai ya ɗauko littafi kacokan ya zuba maka shi a cikin littafi. Ya ɗauko littafi duka gaba Yawwa, sai ya ɗauko littafi gabaki ɗaya.
a zamanance a ce copy and paste kenan.
To shine na gani cikin wasu masu bincike suke cewa daga cikin fa'idojin karanta littafin al-Imam Suyuti, ko da ba kowace fa'ida, ita ce ya sanar da kai wani littafin da baka san shi ba.
Eh, wani kuma ya ma ɓace, an rasa
wani ya ɓata. Sai ya zama kuma ta sanadiyyar sa ne zai zama ya yi tsara littafin.
Eh, gaskiya.
Yanzu misali wannan littafin na da yake magana kan maulidi na Fakihani.
Ƙwarai da gaske, wanda ya saka a cikin Alhawi.
Yawwa, wanda ya sa shi a cikin Alhawi lil Fatawi. Raddin da yake yi a cikin maulidinsa, Amalul Maulid ne ko wane ne, fi Amalul Maulid. Ka kai tsaye ɗauko littafin gabaki ɗaya tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim ƙarshe da sunan zai masa raddi.
Ƙwarai. To kuma a nan kaɗai za a samu littafin.
Yawwa, to kaga daga nan in banda zuwan wannan marigayi a Sheikh Ali Hassan Alhalabi rahmatullahi alai, shine ya zo ya ma littafin tahqiqi.
Tahqiqi, ya ware shi.
Ya ware shi, ya masa tahqiqi, ya masa ta'liqat mai kyau. To amma bayan nan kusan da wuya ka samu littafin in ba a cikin littafin al-Imam Suyuti ba. Al-Imam Suyuti ya ma abiye Ad-Durrul Mansur haka yayi. To littafin na buƙatar gaskiya aiki. Amma kamar ina ganin su wannan professor na tafsiri a Saudi Arabia, At-Tayyar. Kamar na taɓa ganin wani abu haka sun ce sun fara aiki a kansa. Wala Allah kila ma ya fito, tunda mu littafi sai shekaru a can.
Eh, sai an gama yayin shi, abin da ya ɗan ragu ne
za mu. Ba kamar ku da kuke yawan shiga ba.
Wane mutum.
To haka gaskiya. So daga mutum ba zai ce ya wadata daga barin waɗannan tafsiran ba, babu laifi mutum ya zama ya duba su.
To algatu malam, bayan waɗannan wani tafsiri ne kuma misali za a ƙara mana da shi wanda?
Wato tafsirin da za a ƙara gaskiya shine tafsirin Al-Allamatu Sa'adi rahmatullahi alaihi, Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan.
Dan mujalladin nan ƙwaya ɗaya da ne kama ka ga gayya.
Asali juz'i 8 ne. Asali juz'i 8 ne a bugun farko. To daga baya ne ina jin su sai suka haɗe shi saboda sauƙi, tunda littafin kyauta ake raba shi. Littafin Allamatu Sa'adi kusan a rayuwarsa kyauta ake raba su. Duk littafin shi lokacin da yake da rai ba a saida.
Da yake attajiri ne.
Yawwa, ba a saida. Sannan kuma ga gwamnatota wanda suke damuwa da abin da ya shafi addini.
suna sa musu
Sannan ga masu kuɗi wanda suka damu da addini. Wani zai zo ya ce, "Algafata malam, ka ba mu littafin ka guda kaza mu buga shi kwafi miliyan."
Eh, mu raba ƙasashen musulmi. Ko a ta raba mai 'yan aikin hajji da umara.
Wanda zai je aikin hajji sai an bashi Taysirul Karimir Rahman, wannan katutan mujalladin haka. To wannan tafsiri nasa tsakani da Allah tafsiri ne mai kyau matuƙa sosai, da kuma aka kula da aƙida, abu na farko kenan, sannan aka kula da kawo hukunce-hukunce cikin sauƙi da fitan maka da fa'idojin Alƙur'ani kai tsaye, sannan da fito da wasu sirrora da kai ƙila ba za ka iya hasaso su ba a matsayinka na mai bincike ƙarami, amma sai ga ya kusanto maka da su.
Wato zai dace da kaman waɗanda ba ɗalibai ne kai tsaye masu zakule-zakule ba, kaman mutane masu sauraron karatu don gyaran zuciya da addini.
Kwarai, tabbas yana da kyau sosai sosai wannan. Sannan ga shimfiɗar da ya yi, shimfiɗa guda biyu. Shimfiɗa ta farko, kulliyatu la yastaghna anha al-mufassiru lil Qur'an. Ya kawo ƙa'idoji na tafsirin Alƙur'ani. Sannan na biyu ya kawo wasu kulliyat su kuma abin da ya shafi a fi ta'amuli ma asma'illahi husna. To waɗannan shimfiɗin nasa guda biyu suna da tasiri matuƙa. Sannan daga ciki akwai wasu wajaje a cikin tafsirin, ko mutum bai taɓa karanta ko ba zai karanta ko ina a cikin tafsirin ba, to ya kamata a ce ya karanci fa'idojin da ya fitar a ƙarƙashin suratu At-Tauba, da fa'idojin da ya fitar a ƙarƙashin suratu Yusuf, da fa'idojin da ya fitar a ƙarƙashin suratul Kahfi. Waɗannan fawa'id ɗin. To gaskiya Tabbas, musamman na cikin suratu Yusuf.
Allah ya bashi dace a wajen. La hawla wala quwwata illa
To ya fitar da fa'idoji masu tsada a cikin wannan tafsirin suratu Yusuf. To gaskiya wannan tafsirin nasa yana da kyau matuƙa sosai. Kuma alhamdulillah na ga wasu daga cikin malamanmu sukan yi amfani da shi wajen karantar da mutane a tafsirin Ramadan da kuma tafsiri da ake na mako-mako a masallatanmu.
To baya ga waɗannan algatu malam, har ila yau dai wasu tafsirai da kuma
To daga cikin tafsirai masu fa'idoji gaskiya akwai tafsirin Al'allamatu Ibn al-Uthaymin rahmatullahi alai, wanda daga baya-bayan nan an haɗa masa tafsirinsa, duk da wasu surorin ba a ba su haƙƙinsu yadda ya kamata ba. To amma dai musamman tafsirin Baƙara.
Na'am.
Mu kai Fatiha, Baƙara, tafsirin Suratul Nisa.
Na'am.
To waɗannan surorin babu kamar su.
Amma su daga kasusuwa ne kenan aka juye su?
Aka yadda ake tafrigin su ba.
Transcription da suke cewa.
Yawwa, aka ɗauko su aka rubuta su. Tafsirul Thamin ɗinsa. To tafsiri ne mai kyau shi ma, kuma tsarin da ya bi shine na fitar da fa'idoji. In ya kawo aya sai ya ce ma fiha min al-fawaid.
Na'am.
To sai kowace fa'ida za ka iya samu. Akwai fa'ida aqdiyya, akwai fa'ida nahwiyya, balagiyya, sarfiyya, Manhajiyya, duk zai yi magana akai, sulukiyya.
manhajiyya. Gashi kuma dama malami ne, iyakan malami.
Kwarai. To zai fitar ma da mutum wannan kamar yadda ya gabatar da tafsirin nasa. Yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, daidai gwagwado mutum ya duba wannan.
To waɗannan tafsiran na 'yan Misra fa, Fi Zilalil Qur'an da Tafsirul Manar na
To waɗannan tafsiran guda biyu gaskiya malamai shi musamman mu fara da Fi Zilal. Da yawan malamai suna cewa ba tafsiri ba ne. Kawai mutum ne shi Sayyid Qutb da ya fitar da abubuwan da yake gani khawatir ɗinsa ne, kawai abubuwan da yake hasashe na a matsayinsa na Yawwa, amma ba manhaji ba ne tafsiri, yasa ce mai Fi Zilal Qur'an ma.
Ba manhaji ne na ilimin tafsiri ba.
Abubuwan da ya fahimta a ƙarƙashin inuwa Alƙur'ani. Shi da kanshi haka ya faɗan ma kansa. Sannan kuma dama ba malami ba ne shi na shari'a. Ba malami ba ne da aka masa shaida ya zauna a gaban malamai ya yi karatu. Malami ne adibi, farkon rayuwar Sayyid Qutb rayuwa ce ma ta 'yan boko. Ya yi rayuwar shi, ya taso gidan masu kuɗi. Mahaifinsa da iyalansa masu kuɗi ne. Sannan bayan haka ya tafi Amerika. Kusan duk rayuwar shi Amerika ya ƙare ta. Daga baya kishin addini kuma ya shiga zuciyarsa. A lokacin ake kyautata masa zato, wanda sai ake kyautata masa zato, ana ganin a lokacin ƙila da Allah ya bashe ƙila, wataƙila da ƙila ba haka zai zama ba. Amma kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa, aka kashe shi, aka yanke masa hukuncin kisa. To in ba malami wanda ya san abin da yake yi ba, to ba a ba da shawara mutum ya ɗauki wannan tafsiri na Fi Zilalil Qur'an ya ce zai ɗauke shi a matsayin madogara. Akwai ma wasu naqadat da manya-manyan malamai na zamani suka masa, kuma ba na son zuciya ba ne, na adalci.
Na ilimi.
Abubuwan da suke na suka ne a cikin tafsirin. To shi kuma ilimi dama la yuhabi ahada. Ilimi baya ma kowa kawaici.
Kara.
Baya masa kara, baya ma wani kawaici kuma. Zai faɗi abin da yake na gaskiya. To wannan nasa kenan. To sai Tafsirul Manar shi kuma na Muhammad Abdu. Ƙarshe kuma almajirinsa Rashid Rida.
Rashid Rida.
Ya ƙarasa masa. To shi ma dai kama da wancan, amma kuma ya fi Fi Zilal. Domin shi akwai bayanan hukunce-hukunce, sai dai manhajin Muhammad Qutb shine manhajin da suke ce mishi almanhajul asrani. Su suna ganin tsari kawai a maida abu ya zama kawai zamani. To shi yasa shi ma wannan tafsirin nasa akwai kurakurai da yawa da ya afka a ciki. Amma kuma akwai fa'idoji tunda ɗalibin nasa ya fi shi.
Shi Malam Rashid.
Yawa, Rashid Rida rahmatullahi alai ya fi shi damuwa da ilimin sunna.
Ya fi shi kusantuwa da Malamai.
Kusantuwa da sunna. Tunda kaga Malam Albani rahmatullahi alaihi, Muhammad Nasir, yana faɗi cewa cikin waɗanda suka harraka shi akan san ilimin hadisi akwai Sheikh Rashid Rida rahmatullahi alaihi.
Rashid Rida.
To akwai waɗannan abubuwan wanda can da can, tunda dai ba rubutu akai akai ba kuma gabatarwa ake yi a guje, mutane suna iya koma su ga rubuce-rubucen da malamai suka yi akan waɗannan tafsiran.
To, algatu malam.
Ina jin wani ko lokacin kila sai mu ƙara wasu tafsiran tun
da algatu malam, ina ganin bari mu ja labule a nan saboda yanayin lokaci. Me kuke gani? A yan uwa masu albarka, da fatan kuna biye da mu a wannan shiri mai ban ƙayaci sosai game da wannan tattaunawa akan makamar ilimin tafsiri da yadda ake gudanar da shi. In Allah ya so, a yanzu muna ganin za mu ja linzamin shirin da nufin cewa mun gama turmi na uku kenan. Za ku sake gamuwa da mu insha Allahu a turmi na huɗu da ke biye da wannan, don jin ina za ta kaya akan wannan tattaunawa mai matuƙar fa'ida. Muna godiya ga kowa da kowa, musamman kuma masu bibiya da kallo da saurare, waɗanda kuma ku ne kuke ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa mu ga cewa mun ci gaba da gudanar da waɗannan tattaunawa. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana mu da ku gabaki ɗaya. Za mu ja linzamin shirin a nan da cewa wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا، يا مرحبا.
زين الشهور.